Kula da marayu, ciyar da su, tufatar da su, kula da iliminsu wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, tun daga kan ɓangaren addini da kuma ɓangaren zamantakewa. Hakan ya sa a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 18 na watan 1 shekara ta 2025, jajirtaccen ƙungiyar nan Amrullah Charity and Welfare Organization sun shirya wani gagarumin taro game da da dama daga cikin 'ya'yan marayu da wannan ƙungiya ta koyar da su sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu. Abin da ya haɗa da yin takalmi, da ɗinki, da haɗa turare, da ɓangaren dafa abinci, da kuma ɓangaren kiwon kaji, da noman rani da na damuna, da sauran sana'o'i daban-daban. Amrullah Charity and Welfare Organization suna koyar da waɗannan 'ya'yan marayu hanyoyin da za su bi su siyar da kayayyakin da suka koyi sana'a a kansu. A wannan karon 'ya'yan marayun har su 55 ne waɗanda aka yaye tare da karantar da su hanyoyin da za su siyar da irin sana'o'in da suka koya. An gudanar da wannan gagarumin taro a ɗakin taro na Maimuna Gwarzo da ke unguwar Sunusin cikin garin Kaduna. Taron da ya samu halartar da dama daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya da kuma ɓangaren iyayen 'ya'yan da aka koya wa sana'a. To mun halarci wurin bayan an gudanar da jawabai daban-daban, inda aka kira waɗannan ɗalibai suka yi bayani game da irin abubuwan da aka koya musu a wannan cibiya na Amrullah Charity and Welfare Organization. Bayan kammala wannan gagarumin taro, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin waɗannan 'ya'yan marayu, musamman game da irin abubuwan da suka koya ƙarƙashin wannan ƙungiya na Amrullah Charity and Welfare Organization.
Sunana Zainab Hudu.
Ke kuma me aka koya?
Ɗinki nake koya.
Kai Zainabu, yanzu na maza ke ko na mata?
Na mata.
Au, yanzu ni na kawo na rigan ba za a ɗinka min ba?
Ah, Sai dai na mata.
Sai dai na mata? Kin ɗauki kaman kwanaki nawa har kika koyi wannan?
Gaskiya na ɗauki kwanaki zai kai 40 haka. Kuma mun gode musu, ba za mu taɓa mantawa da su ba saboda sun koya mana sana'o'i kala-kala. Sun koya mana hanyoyin samun kuɗi da kuma tsayuwa da kanmu.
Sunana Aisha Sani.
Kuma kin koyi girki ne?
Eh.
Me da me kika iya dafawa yanzu?
Na san abinci aƙalla kala 30.
Ye? Kala 30.
Ina jin daɗi.
Sosai sosai. To me za ki faɗa ma waɗanda suka jajirce kika kai wannan mataki?
Su ƙara dagewa.
Na'am.
Don ba san inda rana za ta kai su ba.
Munira ta Salliman.
To Munira, ke me kika koya?
Ɗinki.
Maza ko na mata?
A na mata.
Oh, to gashi wannan gidauniya ana bayan koya muku sana'a da suka yi, suna koya muku hanyoyin da za a bi a siyar da wannan kayayyaki.
Gaskiya ina gode musu, ba abin da zan iya biyan su da su sai dai Allah ya saka musu da gidan aljanna. Na gode sosai.
Fawo Usman.
Me kika koya?
Ruwan sabulu.
Kin iya kuma sosai?
Eh.
Ke marainiya ce?
Eh.
To kukan biya kuɗi ne in za a koya muku?
A ba ma biya kuɗi, kyauta Allah suka ɗauke mu.
To yanzu ya kike ji game da wannan jajircewa da kika yi?
Na yi farin ciki sosai.
Suwa za ki gode ma?
Wanda suka kamfanin marayu.
To daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya, musamman game da namijin ƙoƙarin da suke yi na ganin an koyar da waɗannan 'ya'yan marayu sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu.
Sunana Saudatu Ibrahim. Ina koyar da yaran nan dai kayan chemical ne kamar su Izal, Dettol, sai man shafawa Vaseline kenan, sai kuma man zafi da ake ce mai mantaleta ko, sai kuma ruwan sabulu, duk muna koyar da yara dai haka. Sai kuma air freshener da ake ɗan feffesawa a bayi da ɗakuna.
To duba da cewa waɗannan yara marayu ne waɗanda kuke koyar da su, wani ƙalubale kuke fuskanta?
Gaskiya alhamdulillahi, muna da kyakkyawan fahimta da yaran, tun da dai gaskiya sun ba mu haɗin kai kuma sun rungumi maraicin su. Kuma a aikin da muke koya musu dai sun saki jikinsu dai, mun koya musu sana'an da za su riƙe kansu ko yanzu ko nan ma gaba.
Sunana Comrade Ilyasu Ibrahim Jojo. Ni dai wakili ne daga wannan babbar ƙungiya, wato ta Ward 11 Development Forum. Abu na farko shine wa'innan jagorori na wannan ƙungiya ta Amurla suna iya ƙoƙarinsu akan marayu, kuma hanya ta mafi sauƙi da maraya zai tsaya da ƙafarsa shine a koya masa sana'a, saboda an ce babu maraya sai rago.
Sunana Fauziya Abdullahi. Eto, ni dai ɗaya ne daga cikin memba na Amrullah Charity and Welfare Organization.
So abin da muke so bai wuce burinmu mu ga an tallafa ma marayu da skills, abubuwan da zai taimake su ko da Allah ya sa aure suka yi, suna da sana'a, suna da abin da za su riƙe kansu da shi. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya taimaki maraya suna tare a aljanna insha Allah. To mu ba mu da wani buri illa mu ga mun bunƙasa wannan abu ya je har inda ba a yi tunani ba.
Sunana Hawa Raba Musa. Alhamdulillah, gaskiya mun gode Allah, kuma ina matuƙar farin ciki. So duk wanda yake fatan ya ga ci gaban yara, so zai ji farin cikin ma ba zai iya misaltawa ba.
Sunana Maimuna Salis. Ni ce shugaban sashen kula da sana'o'i na wannan marayu na sashen Amurla. Gaskiya suna ƙoƙari sosai. Ina fatan Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, ya ɗaukaka darajarsu.
To daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin shugaban wannan ƙungiya. A nashi ɓangaren ya nuna farin ciki ne musamman game da wannan rana da cikin ikon Allah suka yaye ɗalibai 55 'ya'yan marayu waɗanda aka koya musu sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu, tare da karantar da su hanyoyin da za su bi su siyar da kayayyakin da suka koyi sana'a a kansu.
Sunana Comrade Haruna Musa Aliyu Daura, kuma Executive Director, Amrullah Charity and Welfare Organization da ke nan unguwar Sunusi a jihar Kaduna. Amrullah Charity and Welfare Organization ƙungiya ce da take jin kan al'umma, musamman abin da ya shafi al'amuran marayu, wadda take da department daban-daban. Daga cikin department ɗin da take da shi, tana da department ɗin da yake kula da abin da ya shafi sana'o'i, wanda yau taron da ake yi yara ne sana'o ba aka ɗauke su mutum 55, aka koyar da su abin da ya shafi sana'o'i daban-daban. Wasu an koyar da su sana'a ɗinki, wasu an koyar da su abin da ya shafi girke-girke, wasu an koyar da su abin da ya shafi takalma da dai sauransu. To wannan yau taro ne wanda muka zo muka haɗa musu domin mu nuna musu yadda za su iya sayar da kayayyakin su. In an koya musu sana'a, ba wai a basu tafi ba, a'a, ya za su iya kira ma kansu kwastomomi har su sayar da kansu, duba da irin yanayin yadda za su koyi kasuwanci international ma, ba ma wai iya kasuwancin cikin gida ba. Za kuma a wayan musu da kai, manyan prof da kake gani za su zo yanzu, wanda za su musu bayanai akan yadda kasuwancin yake abokance da sauransu. Wannan shine tara mu a yau. Ba ma mu kai ga bikin yaye su ba, bikin yaye su sai na ran 15 ga wata insha Allah.
Wannan gidauniyar ta fi mayar da hankali ne akan batun marayu ko har masu 'ya'yan ma kukan koyar da su sana'a?
A'a, wannan gidauniyar ta fi mayar da hankalinta akan abin da ya shafi marayu a da, amma yanzu gidauniya ce take department guda tara. Wannan department din, ko da kai ba maraya bane, akwai department din da yana kula da kai. Wannan kuma yaran da ake yau zallan marayu ne, daga cikin su ba wanda yake da uba.
Kimanin mutum nawa ne?
Kimanin mutum 55.
Kimanin mutum 50.
Na'am.
To yanzu menene babban burin ku game da wannan taro din da ake yi?
Alhamdulillah, babban burin mu yaran su fahimci yadda abin yake. Wayannan yara tun suna shekara 7, 8 muke riƙe da su. Yau shekarun mu da su shekara 6 muna control din su, abin da ya shafi kuɗaɗen makaranta, lafiyan su da sauransu. Muna da asibiti da muka ware. To mata ne, wasu daga cikin su sun girma, sun fita daga matakin da za mu kalle su mu ce musu marayu. To muna so mu ba su abin da zai kasance idan an sun tafi za su amfani kansu, su riƙe kansu, kuma su taimaki iyayensu mata. Wannan shine burin mu, ya kasance sun riƙe, sun koyi sana'a kuma sun riƙe ta.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran ƙungiyoyin da muke da su, da fatan za a yi koyi da wannan jajirtaccen ƙungiya na Amrullah Charity and Welfare Organization. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.